Alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da arzikin kuma kasancewa tare da ku a cikin karatun littafin Rai da Ajali, littafin Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda ya kasance ci gaban littafin Tsakiyar Duniya, wanda in ba ku manta ba kwanakin baya muka idar da shi. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin littafin na Rai da Ajali. Wannan haske ya kewaye Iblishi, ya kasa gaba ya kasa baya, tilas ya yo ƙasa ya dira a gaban Sahir tare da sakin Zamila. Zamila ta je a guje ta rungume Sahir. Sahir na rungumar Zamila ya nuna dabbar da yatsa. Take wannan Iblishi ya kama da wuta ya ƙone ƙurmus. Bayan an samu natsuwa sai aka kintsa aka ci gaba da tafiya. Sun yi tafiya mai tsananin wahala mai cike da haɗari, da yawa daga cikin jama'ar tawagar rundunar Sahir sun mace. Inda tsabar wahala suka rasa ababen hawansu, tilas suka ci gaba da takawa a bisa sawayensu. Sun ɗauki tsawon watanni 5 suna tafiya a dokar daji, tsabar mutuwa sai da ya rage Sahir, Zamila, Rauda, Boka Sharu, Sadauki Sajan da kuma Gimbiya Salbiya. Suka ci gaba da tafiya a ƙasa suna ratsa duwatsu da ƙoramu, suna haye manyan duwatsu da tsaunuka. Kwatsam sai suka hangi birnin Sudum, inda a wannan birnin ne za su sadu da Boka Shuram, ɗan uwan Boka Ruhan, ya ci gaba da ba su labarin iyayen Sahir. Ko da suka hangi wannan birni sai suka cika da murna, inda suka ƙara sauri domin su riski ƙofar shiga birnin. Sai da suka zo dab da shiga birnin sai suka samu guri suka zauna domin su huta su samu natsuwa domin su shiga birnin cikin natsuwa. Ai ba su fi daƙiƙa 10 da zama ba, kawai sai jin ƙaran buɗewar ƙofar birnin baki ɗaya suka yi, suka mai da hankalinsu zuwa kallon ƙofar. Nan fa ƙofar ta buɗe, kawai sai ga jama'a na birnin suna yowa waje a guje suna ɓarka ihu. Da sauri suka miƙe. Rauda ta ce, ya kamata mu ma mu gudu domin ga dukkan alamu wata musiba ce ke afkuwa a wannan birni. Sahir ya ce, a'a ya mamata, ya kamata mu ma mu tsaya mu ga abin da ya koro su. Kawai kowa ya kasance cikin shiri. Haka suka tsayu, inda jama'ar birnin Sudum suka ci gaba da fitowa, mazansu da matansu a razane, babba da yaro, babu mai taimakon wani, kowa ta kansa yake yi. Tsawon sa'a guda cir jama'a na fitowa, can sai suka ji ƙasa na girgiza, jama'a na faɗuwa, wasu na tattaka wasu suna wucewa. Can kuma sai wani gurnani ya riƙa tashi gami da wani tashin wari. Jin wannan wari ne ya sa Boka Ruhan ya kwarara ihu, sannan ya fashe da kuka tamkar ƙaramin yaro. Wannan lamari ya tashi hankalin su Sahir. Rauda ta kalle shi ta ce, ya kai babban boka, ina dalilin wannan kuka? Boka Ruhan ya ce, tabbas alƙawarin Dodo Zagusu zai cika, dama ya yi rantsuwa a tare zai kashe mu, ni da ɗan uwana Shuraim. Boka Ruhan ya ce, ku sani wannan gurnani da wari da kuma ƙaƙƙarfan taku wanda saboda ƙarfin takun ƙasa ke girgiza shine abin da ya koro mutanen wannan ƙasa na Sudum, kuma ba kome ba ne face wani iblishin dodo, wai shi Zagudu. Dodo Zagudu hatsabibi ne kuma shu'umi ne, domin shi ya kasance ruwa biyu ne, mahaifinsa aljani ne, mahaifiyarsa kuma dodanniya. Sunan mahaifinsa Karza, shi wani sarki ne da ke mulki a ƙasar Sharza. Baki ɗaya jama'ar da yake mulka ba su fi 50,000 ba, amma sun kasance masu tsananin ƙarfi da kuma taurin rai, domin komai yawan tawagar aljannu Sarki Karza da dakarunsa 10,000 to sai sun ga bayanta. Da dakarun aljannu 10,000 kawai Sarki Garza ya gagari manyan sarakunan aljannu. Wannan dalili ne yasa suke tsoronsa, ya zame wa sarakunan aljannu dodo, suka riƙa tara mar dukiya domin su samu zama lafiya da shi. Tabbas sarkin aljannu Karza ya mallaki komai a duniya, amma banda abu ɗaya, shine haihuwa. Domin sai da ya auri mata sama da 50,000, amma cikinsu babu wanda ya taɓa samun ciki. Wannan al'amari shine ke matuƙar ƙona wa Sarki Karza rai, kuma hankalinsa ke tashi, musamman in ya kalli tarin dukiyarsa amma ba shi da magaji. Kawai sai ya fashe da kuka tamkar ƙaramin yaro. Sarki Karza ya bi bokaye, aljannu da mutane yana neman haihuwa, amma ya rasa. Wannan lamarin ne ya fusata shi, duk wani boka da Sarki Karza ya ziyarta sannan bokan ya kasa biya mar buƙata, to fa sai ya sa takobi ya fille kansa. A haka sai da Sarki Karza ya kashe sama da bokaye 40,000.
Wannan dalili ne ya sa bokaye suka riƙa ɓuya a ƙoƙunan duwatsu da tsaunuka domin kar su yi arba da Sarki Karza. Kwatsam wata rana Sarki Karza ya samu labarin wani boka mai suna Sharun. Boka ne mai basira da kuma shahara a fannin aikinsa. Da yawa sarakunan duniya sun kawo masa ziyara don neman biyan buƙatansu kuma yi nasarar share musu hawaye. An ce a wancan zamani Boka Sharun ya yi ma sarakuna sama da 60,000 aiki, kuma babu wanda buƙatansa ba ta biya ba. Shi ya sa ma ake ban laƙabi da sarkin bokayen duniya. To shi ya daɗe da samun labarin Sarki Karza, saboda haka ya yi ta ɓoye kansa domin kar su haɗu. Kwatsam sai gashi Sarki Karza ya ritsa Boka Sharun. Ko da Sarki Karza ya ritsa Boka Sharun a ƙoƙon zurum, sai hankalin Boka Sharun ya tashi, ya rasa mafita, tabbas ya san ya faɗa ragar mutuwa. Sarki Karza ya kece da dariya, ƙarshe ya ɗaure fuska ya daka wa Boka Sharun tsawa yana cewa, kai munafuki, ka biya ma sarakuna da yawa buƙatunsu, shi ne ni kake ɓoye min? To ka sani kana tsakanin mutuwa da rayuwa, domin za ka rayu ne kawai idan ka yi min maganin matsalata. Ya ƙara daka masa tsawa ya ce, ka san damuwata, shin za ka bani maganin da zan haihu ko in kashe ka yanzun nan? A ran Boka Sharun ya ce, tabbas ni ba zan bar ka ka kashe ni ba, amma kuma ni zan tura ka zuwa ga ajalinka. Kawai sai ya dubi Sarki Karza ya ce, ranka ya daɗe, tun farko ni ba ina ɓuya ma ba ne don ba ni da maganin cutarka ba, a'a, ina ɓuya maka ne kawai saboda ba na so ka mutu, domin tunkarar maganin matsalarka daidai yake da yin gaba da gaba da mutuwa. Jin haka Sarki Karza ya kwarara ihu, a ƙarshe ya kece da dariya, nuna Boka Sharun da yatsa ya ce, kai wane ne? Babu wanda zai iya kashe ni, ƙaryansa ta sha ƙarya. Lallai ka sani cewa har yanzu babu macen da ta tsuguna ta haifi ɗan da zai iya kashe ni. Ya ɓarke da kirari yana cewa, sai ni Sarki Karza ajalin maza, ni ba mutum ba na kere aljan, ni baƙar fura dakan iblisai, kowa ya sha ni ya kwana kiyama. Ya kwarara ihu ya ce, wane yaro wane uban yaro. Ya nuna Boka Sharun da tsinin mashi ya ce, kai wawa, maza ka faɗa min maganin cutata, lallai ko da kan sarakunan duniya da na aljannu da na mutane ka ce in yanko a madadin maganin cutata, to fa babu wani sarki da zai tsira daga uƙubata. Ko da Boka Sharun ya ji cika baki da kurari irin na Sarki Karza, sai ya murmushi a zuciyarsa ya ce, alfaharinka shi ne halakanka, tsinanne. Ya ce da Sarki Karza, ka sani ya kai babban sarkin duk duniya, mace ɗaya ce tak za ka tara da ita ka haihu, amma tarawa da wannan macen daidai yake da tunkaran ajali, domin ita ba mutum ba ce, kuma ita ba aljana ba ce. Sarki Karza ya ce da Boka Sharun, kai wawa, ni ne Gagarabadau, namiji uban mazaje, maza faɗa min wace mace ce komai gatanta kuma komai shu'umancinta, ko wane ne mijinta kuma ko wane ne mahaifinta, dole ne ta zamo matata. Boka Sharun ya ce, ba wata bace face dodanniya Ajira, matar Dodo Ajuru. Ya ce ba wata bace face dodanniya Ajira, matar Dodo Ajuru. Kai, duk jarunta da jiji da kai da taƙama da shiri da kuma iya sarrafa takobi da kuma ƙarfin damtsen Sarki Karza sai da ya girgiza, domin sanin kansa cewa Dodo Ajuru da matarsa Ajira su kaɗai gayya ne. Wato su sun kasance wasu shu'uman dodanni ne da suka gagari duk wani shu'umin sarki jinsin mutum da aljan, domin su biyun suna kifar da gari komai girmansa, tsafi kuwa a jininsu yake, nasara da galaba ta zama ɗabi'arsu, hakan ne ya sa suka gagari kowa a faɗin duniya. Sau da yawa Sarki Karza ya sha yunƙurin faɗa musu, amma sai babban bokansa wanda ya gargaɗe shi ya ce mai, tabbas za ka iya kashe kowa kuma za ka iya galaba a kan kowa, amma ban da masoya biyu, Ajuru da Ajira. Tabbas shaiɗancinsu na haihuwa ne, su hatsabibai ne tun a halittansu. Yin galaba a kansu abu ne mai matuƙar wahala, tilas yake haƙura domin ya gama imani da bokansa, ya ɗauke shi ne tamkar abin bautansa, saboda haka bai taɓa saka masa doka ya gitta ba. To amma a wannan karon bayan ya yi nazarin haɗarin da ke cikin wannan aiki sai ya ce, tabbas biyan buƙata ya fi dogon buri, kuma masu iya magana na cewa Nisan kwana sai da gwaji. Saboda haka zan tunkari Dodo Ajuru da matarsa, in yaƙi Dodo Ajuru, in kashe shi, sannan in maye gurbinsa in zamo mijin Dodanniya Ajira. Nan fa Boka Sharin ya yi matuƙar kaɗuwa da jin kalaman Sarki Karza, sai ya kamu da tsananin mamaki. Kafin ya furta wata kalma, ɓat Sarki Karza ya ɓace. Sai dai kawai jin muryarsa yana cewa, ka sani kai Boka Sharin, in dai burina ya cika na auri Dodanniya Ajira har ta haifa min magaji, za ka samu tarin dukiya da mulki a wannan duniya. Amma ka sani cewa matuƙar buƙata ta bata biya ba, to fa sai na kashe ka. Kisa mafi muni a duniya. Daga wannan rana Sarki Karza ya yi ɗamaran yaƙi mai taken mutuwa dole. Ya nufi dajin Kimbul domin ya yi arangama da Dodo Ajuru, ya kashe shi ya auri matarsa Ajira. Sai da Sarki Karza ya yi tafiyar shekara guda cikin alƙalman tsafi sannan ya isa dajin Kimbul. Daji ne mai ban tsoro, cike yake da manyan duwatsu da dogayen tsaunuka ga yawan sarƙaƙiya, domin sau da yawa sai Sarki Karza ya sa takobi ya sassare itatuwa, ƙayoyi da ciyayi sannan yake samun hanyar wucewa. Kwanansa 3 a cikin dajin bai gamu da wani tashin hankali ba. Kwatsam a rana ta huɗu ya je wani kwari zai sha ruwa, sai ya arba da Dodanniya Ajira. Wata kyakkyawar dodanniya ce wanda rabin jikinta daga ƙwankwaso zuwa ga sama na mutane ne. Tana da kyakkyawan fuska ga nan gashi har ƙwanƙwasonta. Tabbas ba kowace mace bace za ta nuna wa Dodanniya Ajira kyawu, amma ƙasanta daga ƙwanƙwasonta zuwa ƙafafunta huɗu ne masu murtuƙa-murtuƙa, wasu murtuƙa-murtuƙa, sannan tana da wani zabgegen bindi cike da gashi. Sarki Karza ya ƙare mata kallo, takaici ya kama shi ganin tsananin kyawun Dodanniya Ajira, amma bata kasance a cikin jinsin jinnu ba. Ita ko Dodanniya Ajira tsananin mamaki ne ya kama ta ganin aljani a dajin Kimbul, wanda ita da mijinta suna son naman aljan. Sai sun yi tafiyar watanni 6 sannan su riski nahiyar aljannu, amma wai yau gashi ya kawo kansa wannan daji. Wani abun da ya daɗa ba ta mamaki shine ganinta bai firgita Sarki Karza ba, sai ma kallonta yake cikin shauƙi, wanda in dai ta yi ido biyu da mutum take yake yanke jiki ya faɗi matacce. Kawai sai ta ji jarumtarsa ya burge ta. A maimakon ta yi yunƙurin hallaka shi sai ta ce, kai wane ne, kuma me ya kawo ka wannan daji? Shin ka san inda kake kuwa? Sarki Karza ya ce, ina dai jin Kimbul ne, garken Dodo Ajuru Gagarabadau. Mamaki ya ƙara kama Ajira ta ce, to rayuwar duniya ce ta ishe ka, ka kawo kanka mahallaka? Sarki Karza ya ce, a'a, na zo ne in kashe mijinki sannan in aure ki. Tab! Ai nan fa Ajira ta kwarara ihu wanda ya karaɗe ilahirin dajin. Tuni wannan ihu ya shige cikin kunnen Dodo Ajiru. Ai ko da ya ji ihun matarsa sai ya ɓarka wani ihu ya bazama cikin daji, gudu yake a makance, idanu rufe, ya riƙa cin karo da manyan itatuwa da manyan duwatsu. Komai girman bishiya, komai girman dutse, in Dodo Ajuru ya karo da su, take dutse zai wargaje. In bishiya ce, take za ta karye, komai girman ruwa kai tsaye zai tsunduma, amma tsabar girma da tsayi babu rafi ko kogi da ta kawo mar cibi. Lokacin da Dodo Ajuru ya bayyana a gaban matarsa sai ya sha mamakin ganin aljani a kusa da matarsa. Take suka yi tozali da juna inda Sarki Karza ya ƙare ma Dodo Ajuru kallo. Tabbas babu wani misali da za a yi wa mutum na munin wannan dodo ya fahimta, sai dai kawai a kira shi garken muni a duniyan dodanni. Dodanniya ta kalli mai gidanta ta ce, to fa ka shirya shirin yaƙi, domin wannan iblishin aljani ya zo ne domin ya kashe ka ya aure ni. Wai wai wai! Dodo ya ji kamar an tsindima shi a cikin narkakkiyar ruwan dalma, ya kama ɓarka gumi, kamanninsa suka juye, ya ƙara girma ya ninka muninsa, ya taƙarƙare ya kwarma ihu, tsuntsaye suka tashi sama, duwatsu suka fara aman wuta, ƙoramu suka kama ambaliya, namun daji suka kama guje-guje suna karo da juna. Dodo Ajuru ya daka ma Sarki Karza tsawa ya ce, kai tsinanne, lallai kisanka ba zai zamo abu mai sauƙi ba. Tabbas sai na yi ma kisan gilla, kisan da zai zamo a tarihin duniya ana tuna shi. Ya ɗaga murya ya ce, tabbas kisan da zan yi maka sai ya zamo abin karantawa ga 'yan baya, tirka shi, hatsabibi a ko'ina hatsabibi ne. Kawai sai Sarki Karza ya bushe da tariya tamkar ya zare, a ƙarshe ya rabka ihu ya nuna Dodo Ajuru ya ce, Kai wawan dodo, ka sani yau ce ranar mutuwarka, domin ni ne Sarki Karzu makara, domin ni ne Sarki Karza maƙara yaƙi, ni ba mutum ba, na zarce aljan, dannau mai danne maza har lahira. Inuwa dodo da ɗan yatsansa ya ce, tabbas yau sai ka mace. Dodo ya fusata ya zaro wani sungumi ya kan Sarki Karza a haukace, inda ya riƙa kaimar wasu makafin duka da wannan sungumin, shi kuma Sarki Karza ya riƙa kaucewa cikin zafin nama. Tabbas ƙarfin dantsen Dodo Ajiru ya zarce tunanin mai tunani, domin a duk lokacin da ya kai ma Sarki Karza duka ya kauce, dukan ya samu bishiya komai girmanta gari take zamowa. Haka komai girman dutse in sungumin nan ya sauka a kansa, take dutsen yake ragargajewa ya yi kwatsa-kwatsa. In ko ya tumama ƙasa sai kaga ƙasa ta dare, wani wawu keken rami ya samu. Sai da suka ɗau tsawon sa'a guda cir, Dodo Ajiru yana kai ma Sarki Karza duka, shi kuma yana kaucewa. Tsabar gajiya Dodo Ajiru da kansa ya tsaya yana mai da numfarfashi, yana cika yana batsewa, inda Sarki Karza ya kece dariya ce, kai wawan dodo, shin har ka gaji ne? Ka sani ba a ma fara komai ba, domin sai na wahalar da kai kafin in tura ka kiyama. Waɗannan kalamai na Sarki Karza sun yi matuƙar burge dodanniya Ajira, inda ta kalli Sarki Karza ta yi murmushi ta ce, gaishe ka namiji uban mazaje, kai ne halitta na farko da kai sa'insa da mijina har ka kai daƙiƙu 10 a raye. Saboda haka na jinjina maka. A fusace Dodo Ajuru ya kalli matarsa, ta yi murmushi ta ce, a'a Jangwarzo, ka sani fa shi fa tamkar gawa ne, domin na san komai jarumtarsa sai ka kashe shi. Jin haka zan dodo ya fari ya kwarara ihu ya zaro wata bahaguwar adda ya shiga kai ma Sarki Karza sara da suka a makance. Haka dai a wannan karan ma Sarki Karza ya riƙa zillawa gami da waskewa tamkar walƙiya. A duk lokacin da takobin dodo ya dira a kan bishiya sai ya tsarge ta gida biyu, in dutse ne komai girmansa sai ya tarwatsa shi. Nan ma sai da suka ƙara kwashe sa'a guda suna dambarwa, amma ko da ƙuran Sarki Karza Dodo Ajuru ya kasa taɓawa. Tsabar gajiya kai har mahaukatan sara tilas ya tsaya har wani jiri ne ke ɗibansa tamkar ya sha giya. Ganin haka fa Sarki Karza ya kuma bushewa dariya, ƙarshe ya kwarara ihu sannan ya ɓarke da kirari yana cewa, sai ni aljan da rabin aljani Ifritu maganin shaiɗanu, ni mutuwa mai keta tsakanin ajali mai tadda na kwance. Ya ƙara kwarma ihu ya nuna dodo ya ce, kai la'ananne, ka kusa barin duniya, ka shirya kare kanka. Ya ɗaga murya ya ce, kuma ba za ka iya ba, tabbas ajalinka ya sauka a garkenka. Tab! Nan fa dodo ya gama harsala sannan ya gama tunzura, ya riƙa cika yana batsewa yana wani jaja-jaja kore-kore, ya takura ya kwarara ihu ya kumbura bakinsa ya buso. To fa jama'a, a nan za mu dakata a cikin karatun wannan ƙasaitaccen ƙayataccen littafi na Rai da Ajali, wanda wannan littafi na Rai da Ajali shi fa ya kasance ci gaban littafin Tsakiyar Duniya ne na marubucin nan Ismail Abdullahi Abdullahi, da kuma ni Shuraihu Usman Inkiya 99% ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada manta dai a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Ga masu son tuntuɓar mu za ku iya samun mu a shafinmu na yanar gizo-gizo www.dlhausanovels.com.ng ko a shafinmu na Facebook www.facebook.com/hausaebooks, ko kuma za ku iya sacin Hausa Ebooks ko kuma ku iya bibiya na a Facebook da suna Shuraih Usman. Sannan ga masu bibiyan mu ta WhatsApp za ku iya samu na a wannan namba 08140419490. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.